Kuma ki gode wa Allah ma da ya sa aka kama shi dumu-dumu bai halaka ba.
Assalamu alaikum jama'a, barkanmu da warhaka. Tashar Al-Rahuz na miƙo saƙon godiyarta ga masu kallon fina-finanta, waƙoƙi, series, drama da dai sauransu.
Ai Allah ne ya rufa mana asiri da kika ba mu shawarar cewa mu tafi da Samira. In ba da haka ba da yanzu Alhaji ya kashe ni.
Sannan tana sanar da ku cewa za ta ci gaba da sakar muku shirin nan nata mai dogon zango, shirin nan nata na Aikatau da Ruwan Bagaja zai ci gaba da zuwa muku ta manhajarta da ke Play Store.
Ina kyautata zaton ma shi ya sace Lantana. Sace Lantana? Shi ya kashe ta dai. Wallahi sai shi ya kashe Lantana.
Ku dai ku sauke manhajarta domin ci gaba da kallon shirin da ma wasu sababbin shirye-shiryenmu.
Wallahi da na sani da ban yi ba, wannan abu ya zame min jaraba a rayuwa. Kai, Allah
Mun gode.
Allah.
Domin samun ingantattun fina-finan Hausa da kuma waƙoƙi, ku danna subscribe. Sannan kuma ku danna ƙararrawa domin sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon tashar Al-Rahuz.
Lallai kin shiga wani hali, kin shiga tsaka mai wuya. Dukkan tsanani yana tare da yayewa. Ki yi shiru, Allah zai bayyana gaskiya. Ke dai kar ki gajiya addu'a da kika saba yi. Ki daɗa, Allah zai warware mana komai domin shi ne mai komai. Kin ji ko?
Umma, Mufida ba za ta aikata wannan lamari da ke magana a kai ba.
Kai Usman, baka san halin da kake ciki ba. Wato ma ƙaryata mu za ka yi kenan.
Kuma ya za a yi ƙaryata ki? Sanin Mufida ne da na riƙa ne. Mufida ko bayan ba raina ba za ta ci amana ta ba.
Yaya, bakin da ya gaya mana maganar nan ba zai karya ba. Wato asali ma dai aminin ka ne ya faɗa min wannan magana.
Ko kana nufin Yakubu?
Bincike na na tabbatar da haka ne.
Kai Usman, ranar da aka kawo ta a ce ga halin da take ciki. Kai fa baka san halin da kake ciki ba. Watan ka nawa a kwance.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Usman ma na taɓa ganin taurin kai irin naka. In ba haka ba ne ma ya aka yi haka ta faru? Washe garin fa da aka kawo ta gidan nan. A duba fa al'amarin da kyau da kyau. Ba wai ƙarya za mu yi maka ba. Abokinka ne aka ce shi ya biya wa Tukur wannan zance.
Shi mutum yakan iya canzawa daga yanayin da ka san shi a kowane lokaci, ba abin mamaki ba ne.
Babu zargi da ni da ke kin ji matata.
A gaskiya sannu fa, an auna arziki.
Alhamdulillah.
Kai, gaskiya ka wahala. Allah ya baka lafiya.
Amin. Yakubu, da Allah menene gaskiyar lamari game da Mufida? Menene ke faruwa?
Mufida kuma?
Kwarai kuwa, tun jiya nake ta babarza da Sajiya akan cewa suna zargin Mufida. Wanda ta ƙure na tambaye su ta yaya za su tabbatar mu da haka, suka ce in tambayi Yakubu, shi ya san wani.
To ai wannan, to ai ba wani ba, ka san lokacin da baka da lafiyar nan, to sai wannan takan ɗan rinka ɗan fita haka, tana yawan zuwa unguwa, tana ɗan yawan yawace yawace haka. To shi ne, amma ni ba abin da na gaya musu, ban ce musu wai ina zargin ta ba.
Yanzu dai Abin da ya faru shine sun ci mutuncinta, sun kore ta gidan. Don haka sai ka tashi ko mu nufi gidansu ko duk inda kake tunanin Mufida tunanin mu je mu neme ta.
Haba Usman, ya kake wannan magana haka? Yaushe jikin ka yi kwari har da kake tunanin ka fita ka je ka nemo gidan su abin nan Mufida?
Yakubu, bari in gaya maka wani abu. Ba ni da wani jin daɗi ko ƙarfin jiki da ya wuce in ga Mufida. Wannan shi kaɗai zai iya energizing ɗina ko kuma jikin na da kake son ya ƙarfi ya ƙarfi.
Ni gaskiya ka bani dai ko da minti 30 haka zuwa awa ɗaya.
Allah ya kai mu, na baka. Je ka dawo.
Alƙawari na ɗauka ni da ke ba ma saba ba. Babu zargi da ni da ke.
Matata.
Ai da na san kai ne da ban fito ba. Me ya kawo ka? Wai na tambayar ka me ya kawo ka? Amma ka rena min hankali. Mufida ka zo neman ta a nan gidan? Dalilin san da Mufida take maka ta bijire mu. Ta ƙi da ta bi abin da nake so. Ta aure ka. Mahaifiyarka ta wulaƙanta ta, ta kore ta. Saboda fushin haka ta zo nan gidan, ni ma na kore ta. Me ka zo nema? Ka ɓace min da gani.
Hajiya, wallahi duk abin da ta faɗa ni ban san ko ɗaya daga cikin abin da ya
Ina ruwana, ko ka sani ko ka sani, ba abin da ya dame ni. Wannan ai renin hankali ne. Ka ga ɓace min da gani kan ɓata maka rai wallahi. Ɓace min da gani.
Babu zargi zama na aure, na aminta da ke matata, ba zargin ki nake ba. Babu zargi zama na aure, na aminta da ke matata, ba zargin ki nake ba. Matata na yarda da ke, ba zargin ki nake ba. Alƙawari na ɗauka
Haba Usman, wannan musifa da bai kama.
ba ma saba ba.
Duba irin jinyar da kai ba. Allah ya sa yanzu ka samu lafiya. Amma gaba ɗaya ka ɗaga hankalinka akan macen da ita bata damu da kai ba. Watan ka uku kenan ba da samun lafiya. Amma ita Mufida bata zo ta neme ka ba. Wai ina zuwa ɗaya. Ita ba Mufida nan ma da kake ta wani rawan jiki a kanta. Zargin ta ake ba da cewa ta ci amanar ka.
Dakata Yakubu. Yakubu, ba ni son ji wannan magana. Mufida tsaftatacciya ce. Mufida tsarkakkiya ce. Mufida ba ni ci amanata. Asali cikin da kuke zargin cewar ba na Mufida ba ne. Akwai likitan da yake duba tun kafin na auri Mufida wanda ya tabbatar mu da cewar Mufida tana ɗauke da ciki.
Hai, alhamdulillah, alhamdulillah. A gaskiya Allah ya kawo arziki. Wato tun bayan kwanciyarka a rashin lafiya da wata ɗaya, da da ta zo nan, na auna ta. Wato abin da ya sa na kira ki nan, saboda ina son mu ɗan tattauna maganar serious ne, saboda ofis suna ɗan meeting. Wato sakamakon ɗan rashin lafiyar da kika yi, bincike ya yi min kin sami juna biyu. Wallahi, to sai kuma Allah kin san baya yanda baya yi. Yau sama da wata ɗaya kenan kwanciyar mai gidanki bai da lafiya. To amma da yake kin san Allah ba yanda baya yi, sai Allah ya wadata ki da arzikin juna biyu. To abin da ya sa na kike. Ni kuma sa'an nan shawarar da zan ɗan baki, wannan abin da kika sani ya zamto miki sirri. Ba ma'ana ta ya zamto kada ki faɗa ma irin mutane haka da irin kin san mutane. Shawarar da ni zan iya baki kenan.
Na gode. Na gode. Allah ya saka.
To, Hajiya wanda aka yi na auna ta, ta samu juna biyu.
To yanzu likita, abin da nake so da kai shine wannan shine result ɗin da ka auna ta a wannan lokacin?
A'a, yanzu haka result ɗin nata wanda na riga na auna ta.
Eh.
Na yi kwafi na ajiye maka.
Alhamdulillah, alhamdulillah, Allah baya zalunci. An zalunci Mufida.
Ita dai matsalar ta kuskuren ta ɗaya da ba ta ɓoye wannan magana. Ina jin ta ɓoye ne ba ta faɗa ma kowa ba. Shi yasa abin ya zo da zargi.
Gaskiya ne likita, kuma abin da nake so kaga amfanin mutum a samu soft copy ya zama da cewar duk abin da kuka yi mutum an samu wanda za a ajiye domin a gane gaskiyar lamarin.
Ƙwarai kuwa.
Saboda irin waɗannan matsaloli ya kamata. Na gode.
Na gode.
Kake.
In koma ofis na yi aiki cikin kwanciyar hankali da jin daɗi.
Gaskiya kam an cuci Mufida. To amma yanzu matsalar shi ne ina ma za a ganta. To amma ina ga yadda za a yi shi ne ka bani nan da awa ɗaya. Zan koma ofis. Zan sanin da za a yi. Kar ka damu.
Babu zargi da ni da ke kin ji matata.
Na'am Mufida.
Ka ga yadda Allah ya da mu.
Mun ke san dama haka Allah yake ikon sa duk yadda ya ga dama dole zai kuma babu mahalin da ya isance mishi me yasa. A Mufida, akwai dama wata 'yar magana da nake so zan yi miki.
Magana?
Tabbas.
To Allah ya sa alheri ce.
Ki dubi da kike da kuruciyarki, kyakkyawar mace sama kowa kyan wanda ya rasa. Ɗanya sharaf. Amma ki duba irin jarrabawa da Allah ya yi. Daga yin auren ki. Duba irin jarrabawa da A Mufida, na daɗe na da wani abu a zuciya na a tattare da ke. Yanayin halayyanki ya mun da kuma zubinki. Kina burge ni. To shi ne nake so kin ga shi wannan abin ba lalle ba ne ya tashi. Shi ne nake so idan da son samu ne ki amince ni yi aure da ke.
Yakubu, ka san abin da kake faɗa kuwa? Ka san abin da kake furtawa? Wallahi tallahi ban taɓa tunanin wannan maganan zai fito daga gare ka ba. Kai da ya kamata ka ba da ƙarfin gwiwa ka ga Usman ya samu lafiya, amma kai kake zuwa ke faɗa min wannan abin. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wallahi ka bani kunya, ka bani mamaki, Yakubu.
Mufida, me abin daga hankali a ciki? Me abin daga murya? Dan dai kawai na buƙaci aurenki? To ba wani abu ne a gurin ai. Ko da maganar aure na da ke zai iya zama matsala, to ba sai mun yi auren ba. In kika amince da ni ma, fine. Ba sai mun yi aure ba.
Yakubu, dan Allah dan Annabi ka tashi ka fita, bana son jin wata magana. Dan Allah dan Annabi ka tashi ka fita. Ka tashi ka yi waje. Ka tashi ka fita na ce maka Yakubu, dan Allah ka tashi ka fita. Ka tashi.
Amma ba kar ki manta a halin da kuke ciki. So na san yanzu wataƙila ɓacin rai ne. Amma ki yi tunani lokacin da hankalin ki dawo jikinki. A yanzu zan fita, zan tafi. Amma na so ki yi shawara. Na san za ki nemi. Watan ka uku kenan ba da samun lafiya. Amma ita Mufida bata zo ta neme ka ba. Wai Ina zuwa ɗaya. Ita ba Mufida nan ma da kake ta wani rawan jiki a kanta. Zargin ta ake ba da cewa ta ci amana.
Duk da aka taya ku. Ya ku ba ni son ji wannan magana. Mufida tsaftatacciya ce. Mufida tsarkakkiya ce. Mufida ba ta ci amana ta ba. Asali cikin da kuke zargin cewar ba na Mufida ba ne. Akwai likitan da yake duba ni tun kafin na auri Mufida wanda ya tabbatar mu da cewar Mufida tana ɗauke da ciki.
Idan na bari Mufida ta dawo suka ido huɗu da mijinta ta samu lafiya, to lalle asiri na ya tono. Kai, gaskiya da zan san inda take, da sai na ɗauki mataki. Kai ina, dole ma na nemo ta duk inda take kafin mijinta ya san inda take. Ai. Mufida, na yi kuskure kuma na yi nadama. Na ga ban abin da na yi ban kyauta ba. Shi yasa na zo don nemi gafara a wurinki. Ki gafarta min, ki haƙuri. Sharrin sheɗan.
Muna ma Allah laifi ma ya yafe mana, bare ni mecece ni. Wallahi na yafe maka duniya wa lahira. Ni kawai yanzu matsalar da take damuna. Taimaka min da ke so kai in fita daga cikin wannan zargin. Gashi yanzu ciki na har ya kai wata 9 amma ana zargi na.
Wato samun irin mace irinki a wannan zamani yana da wahala ƙwarai. Saboda gaba ɗaya irin ɗabi'unki irin ɗabi'u ne na matan annabawa da sahabbai. Nabi da wani albishir na zo miki da shi. Gaba ɗaya yanzu zargin da ake yi a kanki an wanke ki tas, babu wani zargi a kanki. Sannan daɗin mishi kuma mijinki Usman Allah ya ba shi lafiya, ya warke tas.
Da gaske kuma mafarki nake yi?
Usman ya warke sosai, kusan ya fi dama lafiya.
Allah na gode maka. Allah na gode maka. Allah na gode maka. Yakubu.
Ya?
Yakubu.
Ya.
Ciki na. Yakubu. Marata.
Ina zuwa.
Wayyo Allah na!
Ina zuwa, ina zuwa.
Wayyo. Wayyo Allah na. Yakubu! Wayyo Allah!
Ya sa ta sauka lafiya, ta kuma samu ɗa namiji, yaron yana ciki, daktoci suna kansa.
Mufida, yanzu tun da Allah ya sa kin sauka lafiya, ina ga kamata ya in tafi a gurguje in gaya ma Usman Allah ya sauke ki lafiya. In gaya mishi kuma abin da kika haifa.
Gaskiya ne.
Bari mu sauri in je sai mu tafi tare da shi.
Sai ka dawo. Ina zuwa ɗan jira.
Assalamu alaikum. Mufida.
Usman.
Allah na gode. Allah na gode maka.
Usman. Allah na gode maka. Usman. Ashe za ka warke?
Mufida, Allah shi ya ɗora mu kuma shi ya yi. Mufida, kin shiga tsaka mai wuya a lokacin da bana cikin hayyaci. Amma don Allah ki haƙuri.
Usman, ba na so ka dinga tuna abin da ya riga ya wuce. Ka ɗauki wannan kaddara ce Allah ya ɗaura mana, kuma yanzu matsalar nan ta riga ta warware. Saboda haka wallahi ba komai, ni ya wuce a gurina har abada. Ka daina tunawa, ka ji?
Allah na gode maka. Ka bani lafiya kuma ka nuna mutum da ke haske wanda baki taɓa zaton zan dawo ba. Yau gashi Allah ya dawo da ni gare ki. Allah na gode maka da ka ƙaddara min na aure mace mai hankali irin Mufida. Kuma ina yi wa dukkan wani musulmi addu'a Allah ya bashi mata ta gari mai irin halin ki Mufida.
Usman kenan, ka daina zuga ni haka.
Mufida, kin yabo ba zai iya ƙarewa ba. Kin cancanci a faɗa miki komai saboda samun mace irin ki Mufida sai an shiga an fita. Allah ya saka miki alheri. Ki haƙuri. Mufida, yana bebin mu?
Yana wurin likitoci, ba su gama duba shi ba, za su kawo shi.
Me muka samu Mufida?
Namiji.
Allah na gode maka. Alhamdulillah.
Dan Allah da abubuwan da suka faru baya. Dan Allah ki yafe mana. Kuskure aka samu. Wallahi ma hakunyar ki nake ji. Da abubuwan da ya gasu nan. Yafe mana, ki mana afuwa, kuma kar ki saka abun a cikin zuciyarki, ki dinga kallon mu da shi.
Ba komai Umma. Ai abin da Allah ya riga ya tsaga ya ce sai ya faru, to babu wanda ya isa ya hana. Kar ki samu damuwa. Allah ne ya gwada imani na don ya ƙarfin imani na. To babu komai, ni na riga na yafe muku baki ɗayan ku.
To mun gode. Allah ya miki albarka. Allah ya raya zuri'a.
Ni kan ba zan ma iya haɗa ido da ita ba. Gaskiya kunyar da nake ji.
Wasu na ƙarfin har da kai?
Allah ya kiyaye mana.
Ba komai.
Kin ji? Wallahi sharri shi ɗan ne.
Kuskure aka samu. A yafe wa juna.
Ai kai ne shi ɗan.
Tafi gida.
Yaya wannan fa kama da kai yake?
Ai wannan kai ne sak. Babu marawa.
To ina ya fi shi kyau?
Amma wannan mummunan?
A walla ba mummuna ba ne. Ka dube shi ka dube ka kamar ku ɗaya, ba abin da ya raba ku.
Kai da dai ta gata. Allah na masu.
Duk ya kamata mu san ka je ka kai ka ajiye ka gida.
Ya ba mu kullum mota.
Na'am.
Sai ke shigo.
To shikenan Umma. A gaida gida.
Na gode, na gode, na gode.
A gaida gida.
Na gode, gida ya aji.
Yawwa.
Ya aka yi sandiyan.
Babu zargi tsakani na da ke matata.
Idan kana zargi na na aikata maka barna.
Babu zargi tsakanina da matata ta ɗakina. Na amince da ni da ke mu zauna ba warewa.
Sai sabo na saba da ke ba ƙarya ba. Ƙaunar da muke wa juna ban yasar ba. Tsanani na duba ni da ke ban ga walle ba. Tafiya ta yi nisa ya za a ce da ni kin sauya.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa. Rayuwarka na duba wajibi hangen girma. Waninka na duba wajibi baya san dama. Ko an zarge na a rayuwa me nake nema? Ni kai ne mijina kai kaɗai lafiya zan nemo. Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Ki sha min ki a raina ban ga tamkar ki ba. Dukkanin mata yi kwalliyar su ba ta yi min ba. Na aminta da ke a cikin rai ba zargi ba. Rayuwa bisa turbar aure ta homi zaunawa.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa. Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa. Lafiya sai Allah roƙon da na ya ninka ma. Ya isar maka komai komai ka sa gaba da fama. Safiya da maraice lafiyar ka nake nema. Zaka tashi ka miƙe ni kwana san tudun dafawa. Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Da gida du'a'i rabbana gwamma zai yo duba. Baya hanawa rabbana gun mu mantu ba. Sada mi ilahu da ma'aikin ka mai kyan duba. Hamidu Mahamudu mabi na sabai taɓi ba.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Babu zargi tsakanina da ke matata.
Idan kana zargi na na aikata maka barna. Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Babu zargi tsakanina da matata ta ɗakina. Na amince da ni da ke mu zauna ba warewa.
Babu zargi tsakaninsa da matarsa ta ɗakinsa. Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Na amince da ni da ke mu zauna ba warewa.
Sun amince sun zauna da juna ba warewa.
Hajiya, ki ɗauki wannan abin da ya faru a ƙaddara ne. Allah Ubangiji ne ya hukunta duk wannan abin zai faru. Mufida da Usman Allah ya ƙaddara aurensu. Gashi har da zuri'a a ciki. Ki yi haƙuri. Mu dai fatan mu Allah Ubangiji ya raya musu zuri'a. Allah Ubangiji kuma ya ba su zuri'a.
Haƙuri za a hajiya, kin san rayuwa yadda take kasancewa. Allah ma muna masa laifi ya mana gafara. Sai ai mana gafara a yi wannan abu da ya faru ya riga ya wuce.
Dama Allah a yafe mana, a yi haƙuri.
Dama duk wanda ya zurfafa gaba shi ne wanda bai san abin da yake yi. Ni na yafe. Ubangiji kuma Allah ya sa. Allah ya raya muku abin da kuka samu.
Jiki yake ke dai mura ce take ɗan damun shi ma kwana 2 nan.
Ba komai. Allah Ubangiji ya yafe mana. Ya riga ya wuce insha Allah.
Ba komai wallahi kai ka amin, mu ne da godiya.